Lafiya an san ka da ƙyanƙyasar 'ya'ya a masana'antar Kannywood. Har wasu yanzu kuma suke ganin an ce kai kare ne su, kuma ana maganin hakan a zahiri. Amma yanzu wasu suna ganin kai abokin aikin su ne, ba kai ka kyankyashe su ba, kuma kai ba mai gidansu ba ne. Me za ka iya cewa dangane da wannan?
So game da wannan, zan iya cewa ni ina magana ne akan abin da yake da muhimmanci da ya kamata magana kan shi, ba abin da zan ɗauki hankali na. Al'ummar da suke neman sharhi na akai, kusan su da kansa sun yi hukunci. So suka bana kallon shi a wani abu ne wanda zan ce zai ja mun wata tawaya. Kawai dai abin da na sani shine tun kafin in hau kujerar nan dama dan fim ne ni, kuma suka ba irin wanda ban gani ba. So abin da nake kallo shine a cikin wanda yake suka, wani zai iya kawo wani abu wanda zai zama mai amfani ka gyara tafiyar ka, wani kuma maybe wani abu ne bai fahimta ba, ka fahimtar da shi. So ta haka ina ganin shine kai kanka zaka gane ya tafiyar ka take, me zaka gyara, menene kuma daidai. So ban taɓa kallon suka a matsayin wani abu da zai zama abu. Kawai da abin da yake bani mamaki shine kamar mutum ya zo maybe DM ɗinka ya roƙe ka kuɗi baka bashi ba, sai ya koma je yana bidiyo yana suka ko yana wani rubutu. Shine wani abin da ke ɗaure mun kai, wanda kuma ko manyan masu kuɗi kamar su Alhaji Aliko Dangote, su BUA, su Femi Otedola da sauransu, akwai lokacin da aka zo ka sami suka ce kana son kaza, amma a lokacin babu kowa su iya yi ba, amma ka kwantar da hankalinka, maybe wani lokacin za a iya yi. So kusan suka in mutum zai yi ba laifi ba ne, amma da Allah kai suka na tsakani da Allah, da kasancewa wani abu ne da kake nusarwa a gyara akan sana'arka. Ai duk wanda ya sani ya san cewa ni ba mutum ba ne gaskiya mai son mulki. Tun da fa na fara Kannywood har ne shekara sama da 25 ban taɓa riƙe wani mukami ba. Hana rantsuwa sau ɗaya lokacin da ake so a canja shugabannin Actors Guild da muka taɓa wani taro a Kaduna, aka ce min in riƙon ƙwarya na ko sakatare ne, shi ma na 'yan watanni ne. Amma ban taɓa riƙe wani mukami da ce wai na je na yi takarar mukami kaza, balle yanzu. Ba gaskiya ban da ra'ayin mukami. Wannan kujerar ma Allah ya sa in gama lafiya.